Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin na naku kal a leda mai suna Sana'a Sa'a, wanda zai dinga zuwa muku a wannan tasha taku ta Sarari TV dan al'umma. Sunana Nafisa Mustapha Idris Kawo, nake cewa ku biyo mu dan ganin wanda za mu tattauna da shi wani irin mai sana'a ne. Shin ta hannu ce ko kuwa akasin haka? Manufar dai kawo muku irin wannan shirye-shirye su ne domin mu zaburar da al'umma da kuma matasa da sauran masu ruwa da tsaki wajen ganin cewa mun rungumi sana'o'inmu na hannu. To, Malam Ashiru, barkanka da shigowa cikin wannan shiri namu na Sana'a Sa'a.
Sunana Ashiru Muhammad Sharaɗa, makeri a kasuwar Sharaɗa.
Ya aka tsinci kai a wannan harka?
Yawwa, akwai wani ɗan uwanmu ne ana ce da shi Mahan Sabo. Shi ya fara zuwa nan wajen, mu ma sai muka fara zuwa muna yara, muna yana aikin muna ɗan taya shi a haka da haka dai sai Allah ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan sana'a.
Yanzu da farawa kamar akalla za a kai shekara nawa kenan?
Da fara wannan sana'ar ta zan kai shekara kaman 26 haka. Zan kai shekara 26 ina cikin wannan sana'a ta ƙira.
Wani irin kamar misali irin nasarori aka samu a cikin wannan harka?
Eh, gaskiya na samu nasarori da dama wanda ma in zan lissafo su gaskiya suna da tarin yawa sosai ma kuwa.
Ai za mu so ka lissafo mana su.
To, tunda a cikin wannan sana'ar tawa Allah ya sa na sai gida, na yi aure a cikin wannan sana'ar tawa. Tunda na sai gida akalla na siyi gida biyu zuwa uku ma, duk dai a cikin wannan sana'ar tawa na samu. Ko me kika ga na samu ma dai gaskiya a nan duniya a cikin wannan sana'a ce, ko ma menene a cikin wannan.
Wani irin ƙalubale ake fuskanta musamman ga masu wannan harka ta ƙira?
Eh, gaskiya ƙalubale ɗin da na taɓa tsinta guda ɗaya ne wallahi a cikin wannan sana'ar tawa ta ƙira. Ƙalubale ne na wani yaro ana ce da shi ina da Sagir sunansa, wanda yake zaune a unguwar Ƙofar Gadon Ƙaya. Ya taɓa zuwa ya ɗauko kuban mahaifinsa ba tare da ya sani ba. Yauwa, sai na haɗa masa kuban nan, amma kuma kuban nan gaskiya da ƙarshe sato ta yi. Na ƙare mai guda ɗaya kai, sai je mai da wannan guda ɗaya ta mahaifinsa, ya mai da ita inda ya ɗauko ta. Sai da aka kwana biyu sai je ɗauki wannan kuba wadda ne masa, sai dai buɗe sto ɗin mahaifinsa wanda yake sai da shaddoji, ya ɗiba ya je ya siyar ta 60,000, ya siyar 50,000, ta 80,000 ya siyar 40,000. To shine da ta tashi aka kama shi aka ce a ina ka samu wannan kubar? Sai zai ce Ashiru makeri ne a kasuwar Sharaɗa shi ya haɗa mai. Bacin an sako shi, sai da aka kwana biyu sai ya zo ya same ni ya ce Ashiru, wannan kubar fara ka haɗa min, na je na ɗebi kayan mahaifina na sai da su. Don haka za mu zo da 'yan sanda ana neman ka. Na ce to ba matsala, ka zo da su mana, ai ba matsala. Tunda ai ba can muka je na buɗe maka ba, samfur ka kawo guda ɗaya na haɗa maka, ka zo da su ɗin. Ya je washe gari ya zo da su, Allah da ikonsa lokacin tashi na yi ƙarfe 5:30 ta yi, na ware. Ina tafiya she gashi nan sun dawo. Suna zuwa aka ce musu ai bana nan na tashi. Sai washe gari suka dawo. Washe gari suna dawowa sai Allah ya haɗa mu da su. Aka ce to kai Ashiru, wannan kubar da ka haɗa wa wannan, to ɗauko kubar ya sato ta yi. To don haka ana son ganin ka a police station. Aka buga aka raya akan dai bara mu je ba, amma da ƙarshe dai gaskiya mun je. To shine ne dai babban ƙalubale da na taɓa fuskanta a wannan sana'ar ta wata ƙira, shine wannan.
To daga faruwar wani abu, wani irin mataki ka ɗauka dangane da kar irin haka ta sake faruwa?
Eh, ai gaskiya daga wannan lokaci ai mun ɗauki mataki ma kala kala. Duk wani aiki da muka san zai ba mu matsala to ba ma yin sa. Yanzu ku ba ma an ka kawo mana ita mai maka, sai mun je mun tabbatar da shagon naka ne ko ka zo da samfarin. Sai mun je shagon naka mun tabbatar naka ne. Sai mun tambaya makota mun ce wannan shagonsa ne, ba matsala, sai mun ji an ce ba matsala. Inda matsala ma ina bara mu yi ta ba. Ai yanzu haka kawai ba ma yin aiki kawai ka kawo mana kuba mi ba ma yi.
To alhamdulillah. Shin Malam Ashiru Makeri, akwai yara ne da suke ƙarƙashin sa ko kuwa shi kaɗai?
Akwai yara akalla za su kai guda biyar.
Wani kira za ka yi ga matasa musamman wayanda suke ganin cewa wayannan sana'o'in su ba sana'o'in su ba ne, su sun yi karatun boko, aikin su zaman ofis?
Ani ina kiran matasa ya zamanto a watsar da girman kai, sana'a koya take, a zuwa rungume ta hannu biyu. In Allah ya so ya dan dai ka rungume sana'an nan ba inda ba abin da ma ba ka iya zama ba kan wannan sana'a.
Ya wuce ka je ka zauna gidan wani ka kwankwasa ka ce da Allah taimaka ma da 200 ko 200. Kin gani da ni dai gaskiya na wuce in je gidan mutum in ce ya taimaka min da ko abincin da zan ci ko ya taimaka min da kuɗi. Wallahi na wuce wannan. Sai dai ni ka zo waje na ɗauka in baka. Wallahi Allah, kuma ko me ke ga na samu a cikin wannan sana'a ce. Da haka wannan sana'a, a duk inda na ga mai yin ta, ba zan taɓa raina shi ba, sai na girmama shi. Ba na raina wannan sana'a ta take gani.
Shin akwai wani tallafi da kuka samu daga gwamnati ne ko kuwa?
Eh, gaskiya dai bayanin da game da gwamnati dai, gaskiya mu ba mu taɓa samun wani tallafi ba. An kawo mana nan an ce ga wani tallafi ko na wani inji ko wani kuɗi a ce gashi an tallafa mana mu ƙara bunƙasa sana'ar mu, ni dai ba taɓa bani ba.
To wani kira za ka yi ga gwamnati ganin cewa ta kawo muku tallafi?
To ni ina kira da gwamnati gaskiya ta kawo mana tallafi a cikin wannan sana'a. In ta kawo mana tallafi a cikin wannan sana'a, ba ƙaramin daɗi za mu ji ba. Duk kuma wasu yawancin abubuwa za mu iya ƙera su a nan ba tare da wani abu ya gagare mu ba. Ina kira da gwamnati ta zo ta duba mu. Yauwa.
To muna godiya sosai.
Madalla, na gode ni ma.
To masu kallon mu, tattaunawar mu kenan da Ashiru Makeri da ke nan cikin kasuwar Sharaɗa. Kun ji kuma irin kira gaye ga matasa ganin cewa ko da ka je ka yi karatu, ba fa shi yake tabbacin cewa ba za ka samu aiki a gwamnati. Ya kamata matasan mu su farga su kuma zage dantse wajen ganin cewa sun dogara da sana'o'i na hannu. Sannan kuma muna kira ga gwamnati ta taimaka wa irin masu wa'annan sana'o'i na hannu ganin cewa suna samarwa da ƙasarmu ci gaba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Sarari TV don al'umma. Sai ku biyo mu a wani makon don jin wa za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri namu na Sana'a Sa'a. Taku Nafisa Mustapha Idris Khan.